Ki damin ki ne? Me matsalar ki ne ni kam? Me ke damin ki?
Yau sai kin san kin zo gidan da wallahi ba kowa zai zo ya fita lafiya ba, sai kin yaba wa aya zakinta.
Wallahi idan kika sake kika kai ni bango kamar yadda kika jawo ni yanzu, wallahi Liliya, matakin da zan ɗauka akan ki kwakwalwar ki ba ta ɗauka ba sakanni. Liliya, sai na miki daurin da igiya zai tayi rara. Ki sake ni.
Ɗauri? Ɗauri? Ni zaki ɗaure? Ai ko ke ce alƙalan alƙalan duniya, wallahi baki isa ki ɗaure ni ba, kuma sai na miki lugu-lugu a gidan nan yanda ba za ki taɓa samun ƙarfin da za ki tashi ki tunanin za ki ɗaure ni ba wallahi.
Liliya, ni kika mara akan wannan kucakin mijin naki?
An mare ki, kucaki, a haka kike bin shi kamar zaki bashi rayuwarki, a haka kike ta bin shi ko ina kina sai yasa kafa kike sawa.
Wannan shine kashedi na farko da zan fara miki. Wallahi Liliya, idan kika sake kika kai ni bango kamar yadda kika jawo ni yanzu, wallahi matakin da zan ɗauka akan ki kwakwalwarki ba za ta ɗauka ba.
Barka da zuwa, Gambo Ajali. Ai ni ban ma san wannan munafukan ta sa kafafuwanta ta fita a cikin gidan nan ba. Ita bata san sanin ka masifa ba, sanin ka bala'i.
Wai dama ke ma kina cikin gidan nan?
Let down, munafuka.
Kwarai da gaske. Ai ita ma ta bi dare ne ta bi rana kamar yadda ke ma kika biyo kika zo gidan nan. Munafukai kawai, maciya amana. Kun dai ji kunya wallahi. Kaga Gambo Ajali. Bari in haura sama in sauko sannan in faɗa maka menene ƙudurina akan su gaba ɗayansu da ka biyu. Munafukan Allah.
Ye, munafuka. Kalle ni, kin gane ni?